Ba su taɓa shi ba, ba su gan shi, ba su riske shi da hawas ɗinsu ba, to ba su imani da shi ba. To sai Allah subhanahu wataala ya ce to tunda ba ku imani da Allah ba, saboda Allah gaibu ne, kun kasa riskan shi, to ga ayoyin Allah nan, dan me su ma kuke kafirce masu? Ga ayoyin Allah nan a bayyana a cikin malakut, a cikin kaun, kuna gani mutum, kuna ganin dabbobi, kuna ganin itatuwa, kuna ganin tsirrai, kuna ganin nau'o'in halittan Allah mabambanta, sammai da ƙasai, wanda duka ayoyin Allah ne. Su kaɗai sun isa shiryar da ku zuwa ga tabbacin cewa akwai wanda ya halicce su ya samar da su, don babu wanda ya da'awan halittan nasu. Da saboda haka idan sun kafirce wa Allah, saboda Allah a wurin su gaibu ne, to ga ayoyin Allah nan wanda ya kamata ya zama wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin. Ko da yake malamai suka ce ba za a iya shahadantar da annabi dama bi haƙƙin ba, saboda haka wannan dai tana akkadawa ne, dama ba yanda za a kashe annabin Allah da gaskiya. Saboda haka in dai an shahadantar da manzan da annabin Allah, to dama akan rashin gaskiya ne. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, kuma suna shahadantar da ko suna kashe waɗanda suke umurni da gaskiya da adalci. Wato dukkan tawagit, dukkan waɗanda Allah subhanahu wataala ya baiwa mulki ko wani iko, to babban abokin gabansu a duniya shine mutumin da zai faɗa musu gaskiya ya ce su yi adalci. Ko ya yake son su, in dai zai ce masu ku yi adalci, ku aikata gaskiya, ku aikata adalci cikin al'umma, to wannan mutumin ya zama shine abokin gabansu. To shi yasa malamai suka ce, wasu suka tafi akan cewa al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, wannan mun sani wajibi ne, farilla ne, ai umurni da abu mai kyau, ai hani da mummuna. Amma ka tabbatar idan Allah subhanahu wataala ya sa ba za ka iya ɗaukan abin da haka zai iya jawowa ba, to ka ɗauki azaful imani. Idan ka sai idan kai al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, za ka sami tsangwama, za ka sami ƙiyayya, ƙila ma zai kai har ka sami cutarwa a jikinka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yanbaghi lil mu'mini an yudhilla nafsahu. Qalu wa ma izlalu nafsihi ya rasulullah? Qala an yata'arrada min al bala'i lima la taqumu lahu yaduhu. Yace bai kamata mumini ya yayi izlali, ya kaskantar, ya wulakantar da kansa. Suka ce ya rasulullahi, menene kaskantar da kai da wulakantar da kai? Ya ce shi ne ya je ya kai kanshi cikin abin da zai gamu da jarabawan da ba zai iya ɗauka ba. Idan ka san imaninka ba za ka iya ɗauka ba. Babu shakka mafi girman jihadi, kamar yadda ya zo a hadisi, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma afdalul jihad, ya ce kalimatul haqqi fi wajhi ko kalimatu haqqin fi wajhi sultanin ja'ir. Aka ce menene jihadi mafi girma ya rasulullah? Ya ce ka faɗi gaskiya, ka faɗa wa shugaba azzalumi gaskiya, shine jihadi mafi girma. Idan shugaba ya zama bai adalci ba, a gaya masa bai adalci ba ya gyara, wannan shine jihadi mafi girma. Amma idan ka san ba za ka iya wannan jihadin mafi girma ba, to dama Allah subhanahu wataala ya karkasa gyaran munkar matakai uku, ko man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu iman. Wanda ya ga mummunan abu a cikin ku ya gyara da hannunsa. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da gyara da hannu ana nufin shugabanni ne masu mulki. Domin da aka bar wa kowa ya gyara barna da hannu, to rayuwa za ta zama fauda, rayuwa za ta zama karazu. Ko kila abin da ba barnan ba ne ma sai mutum ya ɗauki mataki a kai. To saboda haka abin da za ka yi na gyara da hannu, idan a matsayin kiyaye zamantakewan al'umma ne, akwai abin da za ka gyara da hannu ba zai zama mafsada, ba zai zama cuta ba. Amma akwai abin da in ka je gyarawa da hannu zai iya haifar da wani cuta, kamar abubuwan da suka shafi haddi. Kaga ba wai kawai don mutum ya kashe wani kai ma sai ka ɗauki takobi ka kashe shi ba, kaga wannan zai zama fitina ne. Akwai matakai da addinin musulunci ya tsara da za a bi. To saboda haka aka ce gyara da hannu wannan na hukuma ne. Fa in lam yastati fa bi lisani, suka ce shi kuma gyara da halshi na malamai ne, na masu ilimi ne, saboda su suka san cewa abu kaza ba daidai ba ne a gyara.
Abu kaza ba daidai ba ne. Ko da kullum ne maganar malamai ina muhimmanta wannan nuktar muhimmiya cewa in aka ce malamai a